Alƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Kamar yadda muka fara a wancan sati, sannan lokaci ya yi, to in Allah yadda za mu ɗora akan tambayoyin da muka tsaya a kai. Ba tare da ɓata lokaci ba, mai tambaya na farko a yau ke ce: "Assalamu alaikum malam, wanda ya mutu yana aikata sabo amma ya aikata ayyukan alkhairi mai yawa a rayuwarsa, shin kenan ba zai samu ladan waɗannan ayyukan na alkhairi ba?" A'a, ya danganta a ƙarshen rayuwar shi wani irin sabo ne ya aikata. Sabo ya kasu kashi biyu. Akwai sabon da zai iya fitar da mutum daga addinin Musulunci. To idan shi ne ya aikata, to ayyukansa ba za su amfane shi ba. Misali, mutum ya yi rayuwa ya shekara 50 ko 60 yana aikata ayyukan alkhairi, gab da rasuwan shi sai ya yi shirka ga Allah Maɗaukakin Sarki, to wannan ayyukan ba za su amfane shi ba. Ko ya wani abun da yake kafirci ne, to wannan ayyukan nasa ba za su amfane shi ba. Dalili, faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: "Walaƙad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin." Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce hakika tabbas mun yi wahayi zuwa gare ka da wa'inda suka zo kafin kai na annabawa da manzanni, ce la in ashrakta, ce in ka sake kai shirka, ga sharaɗi ne, la yahbatanna amaluka, jawabin sharaɗin shine za mu ɓata ayyukanka gabaki ɗaya, sannan ran tashin kiyama sai mutum ya wayi gari daga cikin wanda suka yi asara. To kaga wannan yake nuna mana idan mutum ya yi shirka a ƙarshen rayuwarsa, to Allah Maɗaukakin Sarki ba zai yi dubi zuwa ga wa'incan ayyukan ba. Amma idan abin da bai kai shirka ba ne, abin da bai kai shirka ba, to hadisi ya tabbata cewa mutum ba zai dawwama a cikin wuta ba. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ma ya sanya shi a cikin wuta, to Allah Maɗaukakin Sarki zai mai azaba ne gwargwadon iya laifinsa, gwargwadon iya lokacin da Allah ya ga dama, sannan ya fitar da shi daga wuta ya mai da shi aljanna. Shi yasa wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah ba zai dawwama a wuta ba. A wata ruwayan sai ta zo wa in asabahu ma asabahu, ko da Allah ya kaddara abin da zai same shi zai same shi. Shine malamai suka ce ko da Allah ya kaddara ya aikata wata kaba'ira wanda Allah Maɗaukakin Sarki bai yafe masa ba, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya mai azaba iya gwargwadon laifin da ya yi, sannan a fitar da shi a mai da shi aljanna. To laifin da in mutum ya cika da shi Allah zai ɓata ayyukansa shine laifi da ya shafi shirka ko haɗa Allah Maɗaukakin Sarki da wani a wurin bauta. Wallahu ta'ala a'alam. Sai mai tambaya na gaba ce tambaya akan zakka. Ce malam, ni ne nake da tsofaffin motoci, sai na saida su na sayi sabbi. Shin kuɗin da na siyar da tsofaffin motocin zan iya fitar musu da zakka ne? To lokacin da muka yi karatu akan zakka muka ce ƙarƙashin hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya mallaki doki ko bawa babu zakka a ciki. Har muka kawo maganar Imamun Nawawi da ya sharhin hadisin a cikin sahihu sharhi na Sahihu Muslim, yake cewa in ya kasance ba dan kasuwanci ba kenan. To duk abin da yake kana amfani da shi ba na kasuwanci ba ne, misali motar hawa, in dai ba dan kasuwanci ka siye ta ba, ko kuma wa'innan motocin naka tsofaffi ka aje su ne a matsayin kadara, to yanzu za su shiga cikin lissafin zakkanka. Amma idan kana hawa ne, to wannan babu zakka a ciki, kamar wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani zakka ga dokin da mutum yake hawa ko kuma bawansa, sai dai in dan kasuwanci ne. To wannan in mutum ya aje su ne a matsayin ya aje wani kadara, to wannan zai lissafa su a matsayin zakka. Amma idan yana hawa ne, yana hawa ne, to wannan babu laifi idan ya saida, wannan babu wani zakka a cikinsu. Amma in ya aje su don matsayinsu na kadara ne, ya aje kuɗi ne, to wannan akwai zakka a ciki. Wallahu ta'ala a'lam. Amma motan da mutum yake hawa, mun yi bayani cewa babu zakka a kanta saboda wancan hadisi da muka karanta. Sannan muka yi bayani muka ce ƙarƙashin hadisin ne ma ake bambantawa tsakanin mai sai da motoci da kuma motocin haya. Muka ce idan motocin haya ne ana haya haya da su, babu zakka a kansu.
Sai dai kuɗin da suke kawowa in aka tara shi ya kai nisabi ya shekara, to za a fitan mai da zakka. Amma kuma wanda shi sai da motoci yake yi, saidawa yake, to duk shekara akwai zakka. Kamar muka yi misalin ma mai fili da mai gidaje, wanda ya sana'ar shi ita ce sai da filaye da sai da gidaje, to akwai zakka a ciki. Amma wannan mutum ne sai ya gina gidan haya, sai ya sa 'yan haya, to gidan shi karan kanshi ba za ka fitan mai da zakka ba, sai dai kuɗin da gidan yake kawowa shine akwai zakka a cikin shi. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta gaba, ita ma wannan tambayar mun sha amsa ta a nan. Ya ce tambaya ta akan ƙayyade iyali, family planning. Malam, shin ya halatta musulmi ya ƙayyade iya adadin 'ya'ya da yake so ya haifa ta hanyar yin ƙayyade iyali? Haramun ne a musulunci, wannan kai tsaye haramun ne. Akwai bambanci tsakanin abubuwa guda biyu: akwai tahdidun nasal, akwai tanzimun nasal. Tahdidun nasal, ƙayyade iyali, ka ce kai 'ya'ya biyu kake so ko uku ko huɗu sun ishe ka, haramun ne, musulunci ya hana. Domin Allah maɗaukakin sarki ya ce kar ku kashe 'ya'yayanku, mu muke azurta su da ku. A wata ayan, mu muke azurta 'ya'yan da ku kanku dukkanku. To kaga wannan sai malamai suka ce kai tsaye ƙayyade iyali haramun ne. Amma tanzimun nasal, tsarin iyali, in ta haihu kila tana son ɗan tazara kafin lafiyanta ya dawo. Ta haifi yaro, sai ta ce, sai aka ce to yanzu in ta ƙara haihuwa za ta samu matsala, to sai ta samu tazaran shekara 2 ko shekara 3 ba ta haihu ba, wannan babu laifi a cikin musulunci. Amma ka ƙayyaje ka ce guda uku ko biyu ko huɗu sun isa ka, to wannan kai tsaye haramun ne. Amma ka tsara ce a duk bayan shekara 3, duk bayan shekara 3, wannan shi malamai suka ce tanzim babu matsala a ciki. Amma tahdid, ka ƙayyaje ka ce guda kaza, wannan kai tsaye haramun ne. Shine tambayan shi ma na biyu, ya ce ya halaccin yin tazaran haihuwa? To tazaran malamai suka ce babu laifi, amma ƙayyadewa to wannan kai tsaye haramun ne. In mutum ya yi shi ya saba ma ayoyin Alkur'ani da suka yi maganan cewa 'ya'yan da kuke haifa ai ba ku kuke azurta su ba, Allah maɗaukakin sarki ne yake ba ku arzikin, ko arzikin su yake biyowa ta hannunku. To don haka akwai bambanci tsakanin abubuwan guda biyu, ƙayyade iyali da kuma tazara. A sai takarda ta gaba, mai tambaya yake ce assalamu alaikum, a ce menene hukuncin wanda ya manta da farilla ko sunna ko lum'a? To tambayan shi na ƙarshe ya nuna mana akan alwala yake tambaya kenan. Wannan ai in muka koma cikin Ahalari ma za mu ga ya ba mu amsa, amma a mazhabanmu na Malikiya ce duk wanda ya manta da wani farali daga cikin farillan alwala, to idan yana kusa sai ya wanke wannan farillan. Ya na manta da wanke hannu har na kai wurin shafan kai, ko kuma na manta da fuska har na kai wanke kafa, to yanzu sai in dawo sai in wanke, in fara daga wanke fuskan, sannan sai in ci gaba da alwala har zuwa ƙarshe. Haka idan wani sunna ne, sunna da a cikin mazhabanmu na Malikiya kuskura baki sunna ne, shaƙa ruwa ko fyacewa sunna ne wannan. To in mutum ya bar wannan, malamai suka ce ya bari sai ya gama alwalar sai ya dawo wurinsu sai ya aikata, wannan babu laifi. To amma mutum ya manta da wannan a har sai da ya yi wata sallah tukunna sannan ya tuna, to a nan shine malamai suke da fatawa guda biyu. Wasu malaman suka ce sallan shi ta yi, ba zai sake ba, sai dai zai fuskanci gaba, zai yi saboda gaba, ƙarƙashin hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an ɗauke ma al'umma ta abin da suka yi da mantuwa ko abin da suka yi kuskure ko abin da aka tilasta su suka yi, da kuma yana ƙarƙashin aya rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. To kaga wannan kenan. Wasu malamai suka ce a'a, a mazhaban Malikiya suka ce a'a, mutum zai wanke wannan farillan kuma zai sake sallah. Amma shi ma sun yi shi ne saboda saddu zari'a. Daga cikin abubuwan da aka gina mazhaban Malikiya akai akwai abin da ake kira saddu zari'a, shine toshe kafan barna, a yi maka hukunci a hora ka yanda ba za ka manta ba nan gaba. Shi yasa sai suka ce to ka sake sallah din. Amma sake sallan su ma a mazhaban Malikiya gayan shi mustahabbi ne. To idan mutum ya manta da wani farali ko sunna sai ya aikata wannan, ya wanke in hannun shi ne, in bakin shi ne ya kuskure, in hanci ne ya shaka. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta biyu, Ya ce malam, wanda ya kashe ran mumini aka kama shi za a harbe shi da bindiga. To kuma sai aka zo harbe shi da bindigan, bindigan aka harba ba ta cin shi, ba ta kama shi. Shin wani irin kisa za a mai? To ai malam ba alkali ba ne. To wanda zai gina sai ya ce bismillahi, sai ya ce bismillahi sai ya harba, insha Allah za ta kama shi. Wannan sai a tambayi alkali. Alkali shine zai mai hukunci. Shi addinin musulunci ya ce hukuncin kisa. To wannan kuma sai aka bar ma alkali, shine zai haddade wani irin kisa za a mushi. Amma musulunci ya ce dai a kyautata kisan. Mutum ne hukuncin kisa ya kama shi, to in za a kashe shi a kyautata, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Allah ya rubuta kyautatawa akan komai. Har a cikin hadisin yake cewa idan za ku yi kisa fa ahsinul qitla, ku kyautata wannan kisan. In za ku yi yanka fa ahsinu dhibha, ku kyautata wannan yankan da za ku yi. To abin da ake so dai kar a cutar da mutum lokacin da za a kashe shi din. Amma wannan shi alkali ne yake da hurumi ya ba da cewa ga yanda za a kashe mutum. Za a sa takobi ne a sare wuyan shi, ko a'a za a harbe shi da bindiga ne, ko a'a za a rataye shi ne, ko a'a za a aje shi ne ma a prison tukunna, a bursuna har rayuwan shi, ƙarshen rayuwan shi. Wannan alkali ne yake da wannan hukunci din. Amma shi dai musulunci ya ce an nafsu bin nafsi, wanda ya kashe wani kuma aka tabbatar, to kuma yan uwan wancan ba su yafe ba, to sai a yi kisasi. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta uku, ya ce mutum ne ya yi sha'awa, sai da ya zo fitsari, ya gama fitsari sai ya ga wani farin ruwa ya fito masa. Shin zai yi wankan janaba ne ko tsarki zai yi kawai ya tashi? To ai yawanci shi in dai bayan fitsari ne, wannan wadiyi ne ya fi fitowa a lokacin da ake fitsari. Amma maziyi shi kuma lokacin da aka yi ƙaramar sha'awa shine maziyi yake fita. Sannan shi kuma maniyi lokacin da aka yi babban sha'awa shine yake fita. Kuma kowanne yana da kalan shi. Shi maziyi ruwa ne wanda yake fari tsinkakke yake fita lokacin da ake ƙaramar sha'awa. Ko kuma wasu malamai suka ce ruwa ne wanda yake fatsi-fatsi haka, wani yalo-yalo haka, kuma da fari-fari a cikin shi. Amma shi maniyi kamar yadda aka san shi dama ruwa ne wanda yake tunkuɗan juna kuma fari kuma mai kauri. Shi kuma yana fita ne a yayin sha'awa babba. To amma mafi yawanci wanda yake biyo fitsari wannan ana kiran shi wadiyi ne. Shi hukuncin shi da shi da maziyi hukuncin su ɗai shine a yi tsarki. Amma maniyi shi kuma wanka ake masa. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta ƙarshe akan wannan takaddar, ya ce mutum ne ya tashi ƙarfe 5 ta yi na asuba, to sai ya kawo raka'atanil fajiri, sai ya yi wutiri kuma kafin ya yi sallah. Shin hakan akwai laifi? To ai idan ka tashi yanzu ƙarfe 5 lokacin sallan asuba ya riga ya shiga. Abinda za ka yi shine za ka yi raka'atul fajiri kawai. Shi wutirin ba sai an rama shi ba, ba a rama wutiri. Sunna ne mai ƙarfi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama baya barin shi. To amma idan alfijir ya fito to ya riga lokacin shi ya riga ya wuce. Yanzu lokacin sallan da ake ciki shine za ka yi nafilar da take sunna a wannan lokacin shine raka'atul fajiri, raka'o'in nan guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi kafin a yi sallar asubahi, wanda wani lokacin yakan karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, wani lokacin ya karanta Fatiha na biyu kuma sai ya karanta Fatiha da qul huwallahu. Sannan ya halatta kuma zaka iya karanta kowane sura daga cikin surorin Alqur'ani. To wannan su ya kamata mutum ya yi. Wutiri din shi ba sai ya kawo shi ba. Wallahu ta'ala a'lam. To sai takarda ta gaba. A shi wannan malamin da larabci ya rubuta. Yace bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yace wa ba'd جاء الأثر في تفسير القرآن العظيم لابن كثير على أن ابن مسعود رضي الله عنه يكتب بعد التعوذات والأدعية ثم يعلقها على أولاده الصغار كالتميمة، أليس هذا Bifadl alaysa hadha sahabiyyun jalilun wa amaluhu hadha yadullu ala jawazi kitabati ba'd al-ayati al-Qur'an al-Karim للتعوذ والتوسل بها. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To mai tambaya yake cewa, Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ya ce tsira da aminci su tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan haka ya ce ya zo a cikin tafsirin Ibn Kathir cewa lallai babban sahabi Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana rubuta wasu ayoyi na neman tsari da wasu addu'o'i, sannan sai ya ɗaura ma 'ya'yansa, sai ya mai da su kattamima, kamar laya. Ina ga ya ji karatu da muka amsa, ina ga sati 2 da suka wuce, muka kawo hadisin Abdullahi bin Mas'ud ɗin ne dai shi muka kawo, wanda Imamu Ahmad ya fitar da shi, cewa duk wanda ya rataye laya, Allah Maɗaukakin sarki ba zai cika mishi al'amarin shi ba. Duk wanda ya rataye laya, hakika ya yi shirka ga Allah Maɗaukakin sarki. To shine sai ya kawo wannan athari ɗin, sai ce shin wannan ba sahabi ba ne babba? Kuma wannan baya nuni akan halaccin rubuta wasu sashi na Alkur'ani mai girma don neman tsari da kuma tawassali da shi? Sai ce ya gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To alhamdulillah, malamai sun yi bayani akan wannan. Akwai malaman da suka tafi akan cewa za a iya yin haka, akwai malaman da suka ce a'a, ko kaɗan, wannan ya saba ma ayyuka na Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da 'ya'ya, kuma ya san ayoyin, kuma bai rubuta ya rataya musu ba. To don haka a bashi shine yafi. To za mu duba Alfatawa Muhimma na babban malami a Sheikh Muhammad Salih Al-Usaimin, Allah maɗaukin sarki ya masa rahama. In muka duba shafi na 76, an mai irin wannan tambayar, sai ya yi bayani mai kyau a ƙarƙashin wannan tambaya ɗin na cewa za a iya rubutawa a rataya. Mai tambaya yake tambayan shi, ya ce shin mutum zai iya rubuta wasu ayoyi na Alƙur'ani ko wasu addu'o'i sai ya sa a takarda sai ya rataya shi saboda neman tsari? To sai malam ya ce hazihil mas'ala, a'ani ta'aliqul hajab wat tama'im, tanqasimu ila qismaini. Malam ya ce wannan mas'ala din na rataye wani abu dan neman tsari, to ya kasu kashi biyu, rataye laya ko wani abu. Alqismul awwal, ya ce kashi na farko, an yakuna almu'allaqu min alquran, ya kasance abin da aka rataya din na Alqur'ani ne zalla. Yace wa qad ikhtalafa fi dhalika ahlul ilm, hakika malamai ma'abota ilimi sun yi saɓani akan wannan, salafan wa khalafan, malamai magabata na da da kuma malaman yanzu duka sun yi saɓani akai. Faminhum man ajaza zalika, daga cikinsu akwai wanda suka ce hakan ya halatta, wa ra'a annahu dakhilun fi qawlihi ta'ala, kuma har suka ce yana ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, Suratul Isra'i, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah ya ce kuma muna sassaukarwa a cikin Alqur'ani abin da yake waraka ne da kuma rahama, jin kai, tausayi ga mutane waɗanda suke masu imani. Wa anna min barakatihi an yu'allaqa li daf'i bihi li yudfa'a bihi su. Yace kuma yana daga cikin, suka ce yana daga cikin albarkan Alqur'ani din wai a rubuta a rataya don ya kare mutum daga wani mummunan abu. Wannan kashin farko kenan. Yace wa minhum man mana azalika, a cikin malamai akwai wanda suka hana haka. Wa qal, kuma suka ce inna ta'aliqaha lam yasbut anin nabi sallallahu alaihi wasallama. Shine bayanin da na fara. Suka ce yin haka kwata kwata bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, kuma babu wani sababi na shari'a, dalili na shari'a da ya nuna haka. To sai malam ya ce wal aslu fi misli hazihi mas'ala, asali a cikin irin wannan mas'ala din at-tawaqquf, shine mutum ya tsaya kar yayi wannan abu, ya tsaya akan asali, shine haramci, kar mutum yayi. Yace hazal qawlu huwa rajih, wannan maganar na cewa kar a yi ita tafi rinjaye.
Wa annahu la yajuzu, kuma cewa bai halatta ta'aliqu tama'im, mutum ya rataye wata laya, walau min alqur'ani alkarim, ko da daga alqur'ani aka rubuta bai halatta. Wala yajuzu aidan, bai halatta kuma dai an taj'ala tahta wisadati almarid, cewa wai sai a rubuta wasu ayoyi sai a sa a ƙarƙashin filo na mara lafiya, filon da zai kwanta sai a rubuta sai a sa mushi, in ya kwanta a kai zai samu waraka. Malam ya ce dukkan wa'innan bai halatta ba. Ko kuma a rataya shi, ya ce alal jidar, akan a jikin bango, dukkan wannan wa ma ashbaha zalika da makamantan wannan, ya ce bai halatta ba. Menene ya halatta? Ya ce innama yud'a lil maridi wa yuqra'u alaihi, za a yi shi mara lafiyan addu'a ne, shine ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma a karanta mushi alqur'ani, wannan ya tabbata. Amma a rubuta mushi a rataya mushi, wannan kwata-kwata bai halatta ba. Wannan shine abin da malam ya rinjayar. Ya ce dama shine maganan malamai kashi na biyu da suka ce an yi a koda abin da aka rataya din na alkur'ani ne bai halatta ba. To kuma wannan shine abin da ya fi rinjaye, barin shi shine ya fi. Cewa aka ka karanta addu'o'in ma, cewa aka yi a karanta wasu addu'o'in kuma aka ce a karanta a cikin ruwa a yi amfani da su. Kamar misali wanda ake yi na warware sihiri, wanda ake samo magarya guda bakwai da wasu addu'o'i wanda mutane suna ta karɓa, muna photocopy ma muna ba su, wanda a kwanaki mun kawo littafin Asarimul Battar ko wanda aka yi tambaya game da sihiru tafriq, sihiri wanda ake raba miji da mata ko ɗa da mahaifi da makamantansu, har muka karanto ayoyin da ya kamata a karanta ma wanda aka yi ma wannan. To wannan mas'ala abin da ya fi shine barin shi kwata-kwata shine ya fi. To kuma wannan ita ce fatawar Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah, shi ma haka a cikin Alfatawal Muhimma, idan muka duba a shafi na 36, yanda a Sheikh Salih Usaimin ya ba da wannan fatawar, to shi ma haka ya bayar. Ya ce dukkan wannan rataya wani abu don neman waraka ko da na alkur'ani ne, ya ce la ya bai halatta ba kwata-kwata, ko da na neman waraka ne. Ya ce ko da na neman waraka min al'ain, daga ido da makamantansu, ya ce wannan bai halatta. Haka ya ce ratayawa akan a jikin mara lafiya ko akan yara, a rataya musu don ya kare su daga wani ciwo kai ya kama su, ya ce fa kullu haza batilun la yajuzu fi'luhu. A ƙarshe da ya tattaro maganganu ya ce dukkan wannan abu ne wanda yake mara kyau, baya halatta a karanta. Kuma in mutum ma bai bari ba, wa huwa min shirkil asgar, yana iya zama a cikin ƙaramar shirka. To ya ce kuma me yasa zai zama ƙaramar shirka? Sai ce wannan zai iya kai mutum zuwa ga ya rata yadda zuciyar shi zuwa ga wani abu wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba. To don haka ya ce kwata-kwata a bashi, idan za a karanta ma mara lafiya to a karanta mishi, amma bai halatta ga musulmi ya rataya wani abu na ƙarfe ne shi ko na fata ne shi da ake yi don neman waraka. Wallahu ta'ala a'alam. To in mai tambaya yana nan sai ya duba wa'innan littattafan sai ya ji bayanin da malamai suka yi insha Allah. Wallahu ta'ala a'alam. Sai takarda ta gaba, mai tambaya ke ce assalamu alaikum. Malam, menene hukuncin wanda ya yi ciniki da manomi, kowane buhu misali 9,000, ya ce sai in na bashi kuɗin in ya ciro zai bani. Malam, ya matsayina yake? E, wannan ya halatta a cikin addinin musulunci a babi na kasuwanci, ana kiran shi assalam, ana kiran shi assalam. Sai dai sharaɗin da za ku yi shine za ka gaya mushi in shinkafa ce ga kalar wacce nake so, za ka gaya mushi duk abin da za ka ba da shi sautu ko za ka ba da shi, za ka ba da kuɗin shi don a siyo maka shi, to sai ka yi sharaɗi ka ce ina son kaza, ina son kaza. In mota ne ka ba da, sai ka ce to ina so mai kala kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Shine sharaɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi. Yana daga cikin sharaɗi na assalam ɗin, wanda in muka duba littattafan fiƙihu za mu samu wannan. Aka ce in aka ce assalam ana nufin kamar a ba da sautu. Kaga ai yanzu shi wancan manomin bai ciro abin da zai ciro din batun da ba ayyana ba, a ce shinkafa ko dawa ko masara ba. A lugar larabci in aka ce assalam ana nufin assalaf, shine abin da aka ba da shi dan nan gaba a karɓa. Kenan abin da ake nufi shine an ba da sautu.
A wurin malaman fiqh sai suka ce bai'u shay'in mawsufun fi dhimmatin mu'ajjalin bi samanin maqbudin fi majlisil aqd. Shine a ba da a siffanta wani abu. Ina son dawa ja, ko ina son wake ja, ko farin wake, ko jan masara, ko farar masara, buhu 10. Sai ce to za ka biya 9,000 misali, kamar yadda mai tambaya yi. Sai in ce to gashi, amma fa masarar ba ja nake so ba, fara nake so. To a nan an yi sharaɗi, sai a siffanta shi bi thamanin mu'ajjalin, da kuɗi wanda ka bayar amma nan gaba ne za a baka abin da ka bayar da kuɗin. Kuma an kawo kuɗin fi majlisil aqd, lokacin da aka kulla cinikin aka ce to kai manomi ga kuɗin, yanzu za ka kawo mana buhu 9, amma iri kaza, iri kaza, iri kaza. To wannan babu laifi. Har a cikin littafin ma malam ya kawo mana misali, ya ce an yashtariya Salim min Salihin mi'ata kisin min al-urz wa yadhkuru naw'ahu wa waznu kulli kisin minhu wa nahwi zalika. Shine misali a ce Malam Salim ya siya daga Malam Salih, ya sai buhun shinkafa 100, sai ambato irin shinkafar da yake so da kuma irin nauyin buhun, ya ce buhu mai keji kaza, 50 kg, 20 kg kaza, sai kun ayyana wannan duka. Wani hawi zalika da makamanta haka. Sannan sai a sa lokaci kuma, sai an sa lokaci, yana daga cikin sharaɗin. Ya ce to akan za ka bani wannan shinkafar zuwa lokaci kaza, zuwa shekara ɗaya misali. To wannan su ne sharuɗa da rukunai da suke cikin a ba manomi kuɗi ko kuma ba mai sai da kaya kuɗi. Mutum ne yana kawo mota daga Kwatano, sai ka ga mota a wurin shi, sai ka ce to ina so ka kawo min irin wannan motar mai kaza, mai kaza, mai kaza, ga kuɗin. To sai ku yi sharaɗi, ka gaya mashi irin motar da kake so, to kuma sai ya gaya maka nan da wata 3 zan kawo maka. To shikenan sai a rubuta kuma, shine ƙarshen sharaɗin. Malai ce sai a rubuta shi ya zama a rubuce. To in aka yi haka babu laifi insha Allahu, ba zai shiga cikin abin da riba take shiga cikinsa ba. Wallahu ta'ala a'lam. Ana kiran shi assalam, shine a Hausance sai mu ce ba da sautu. Wannan riba baya shiga cikin shi idan an bi wa'innan sharuɗa ɗin. A ayyana abin da nauyin shi ko kalan shi, kuma a ayyana lokacin da za a kawo. Sai mai tambaya ta gaba ko mai tambaya na gaba ya ce assalamu alaikum, da fatan malam ya wuni lafiya. Wa alaikum assalam. Ce malam ni ce, yawa mace ce, ya ce ni ce idan muka sadu da mijina bayan na yi wanka sai in ga wani ruwa ya fito mun. Malam ya hukuncin wanka na? A duk abin da ya biyo bayan an yi wanka wannan babu laifi, babu komai. Wani lokaci maniyin yana gangarowa daga mahaifa ya fito, to in ya fito ai ba da sha'awa ba ne, ba da jin daɗin ba ne, lokacin an riga an yi wanka, to wannan babu laifi, babu wani abin da ba za a ƙara yin wankan ba. Hukuncin shi shine za a yi tsarki kawai. Wallahu ta'ala a'lam. Sai mai tambaya ta gaba, shi ma tambaya ne na mata, suka ce assalamu alaikum malam, ina so a yi mini bayani akan sallolin da za ka rama idan ka gama al'ada. To wacce take al'ada ba ta rama sallah, shi musulunci sauƙi gare shi. Salloli su suna da wahala, shi yasa sai aka ce za a rama azumi. Kaga wacce take al'ada kwana 2 ko kwana 3 za ta rama salloli guda 15. To sai aka ga akwai mushakka, sai musulunci ya sauƙaƙe musu, ba a rama sallah idan ana al'ada, sai dai ana rama azumi. Saɓanin aƙidar Shi'a, ko su a aƙidar Shi'a ko mace tana al'ada za ta yi sallah aƙidar su. Amma ba mu san inda suka samu ba. Shi yasa wata mata ta taɓa zuwa wurin Nana Aisha radiyallahu anha, ta tambayi Nana Aisha, ce Nana Aisha, shin yanzu idan mace tana al'ada za ta rama azumi kuma za ta rama sallah? Sai Nana Aisha ta ce a haruriyatin anti? Ta ce ke baharuriya ce? Sai wasu malamai suka ce gari ne, kuma garin yana Iran ne, kuma kaga daga nan wurin aka samu mafi yawancin Shi'a ta fito. Sai aka ce to dalilin da yasa Nana Aisha ta yi mata wannan tambayar, ta yi mata wannan tambayar kenan, ke mutuniyar gari kaza ce?
To sai ta ce ya kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga fatawar an bayar da ita ne bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Sai na Aisha ta ce mun kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana umurtan mu murama azumi, amma ba a umurtan mu murama sallah idan muna al'ada. To idan ana jinin al'ada ba a rama sallah, ba za a rama sallah ba. Wallahu a'lam. Sai dai ya kamata mata din su san lokacin sallah. Mace ce ta je gidan suna ko gidan biki, ba ta yi sallan azahar ba, ba ta yi sallan la'asar ba, sai magariba ta zo. Za ta yi magariba sai jinin al'ada ya zo. To wancan sallolin da ta bari lokacinsu ya fita kafin al'adan ya zo, za ta rama wannan salloli, saboda ai lokacin sallolin suna nan kafin al'ada ya zo. Har ta yi sakaci lokacinsu ya fita, tunda lokacin azahar da la'asar yana fita ne lokacin magariba. Lokacin magariba sai al'ada ya zo, kuma ba ta yi sallan azahar da la'asar ba, to za ta rama wa'innan salloli din, saboda tana da dama a lokacin ta yi su, sai ba ta yi su ba har lokacin su ya fita. Amma da a ce a wannan lokacin sallan ne sai jinin al'ada ya zo, to wannan sallar ita ba za a rama ba. Wallahu ta'ala a'lam. To mata ba sa rama sallah, amma sai dai za su rama azumi. Sai mai tambaya na gaba ko mai tambaya ta gaba ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ce malam, mahaifiyata duk abin da na yi mata ba ta gani, amma in wani ya yi mata ta fi jin daɗi. A maimakon in na yi mata ta ji daɗi, kuma ina mata daidai gwargwadon arzikin da nake da shi, amma tana so na kawo mata abu da yawa. Wani lokacin in na kawo mata ba ta nuna jin daɗinta. To mu sani iyaye, Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mana mi musu ɗa'a, mi musu biyayya, kuma ya wajabta mana kyautata musu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ce wa bil walidaini ihsana. Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta, ya farlanta, ya yanke hukunci cewa kar a bauta ma kowa sai shi kaɗai. Su kuma iyaye guda biyu a kyautata musu. Har Allah Maɗaukakin sarki ya dinga bamu misali da a ce ma ɗaya daga cikinsu ko dukkansu za su kai tsufa, fala taqul lahumu uffin, karka ce musu komai. Malamai suka ce uffin ko da tsaki ne kar kai musu. Wala tanharhuma, kar kai musu tsawa. Wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗa musu magana, magana mai daɗi, magana ta girmamawa, magana mai kyau. To kaga a ƙarshen wannan sai mu ce ko da za ta ɓata rai, ko da ba za ta ji daɗi ba, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka kawo. Ko da ba za ta ji daɗi ba, a kawo. A kawo a bata. Ko da za ta ce ta raina, a kawo a bata. Kuma ka nuna jin daɗinka lokacin da ta ɓata rai, kai kuma ka bata haƙuri, ka lallashe ta ko ka lallashe shi, ko da ke ta ce mahaifiya ko ya ce mahaifiya. Kar mutum ya bari wani abu ya shiga tsakanin shi da mahaifin shi ko mahaifiyar shi na fushi, domin hakan zai iya taɓa rayuwar mutum, zai iya taɓa rayuwarka ta kasuwancinka, ta aikinka, sannan zai iya taɓa rayuwanka ta kuma gobe kiyama. To don haka shi yasa Allah maɗaukin sarki bai bamu ba, sai ce wakhfid lahuma janaha dhilli min rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Yace sannan duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka, ce ku yi musu ƙasa ƙasa da fuka-fukai na rahama. Ana nufin ka kyautata musu iya kyautatawa, iya gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Dukkan kyautatawa ka yi, to in kai haka ka sauke naka. Duk abin da za su faɗa na ɓacin rai sai mutum ya yi haƙuri, tunda an ce kar wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. To abin da mutum zai sai ya ci gaba da addu'a, kuma kar ya ce ai zan tana rainawa ba zan kawo ba. A'a, ka kawo. Idan ka kawo ka fita, Allah Maɗaukakin sarki ya gani har cikin zuciyarka cewa ka sauke nauyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maka. To don haka iyaye ana bin su a hankali ne, ana bin su da lalama ne saboda a rabu lafiya. Wallahu ta'ala a'lam. Da haka kar mutum ya ɓata rai, kar ya ji haushi dan mahaifin shi ko mahaifiya ta nuna bata ji daɗin abin da ya kawo ba. To shi dai ya yi ƙoƙari ɗin ya ci gaba da yi, kar ya ce to ai ko na kai mata tana rainawa. A'a, ya mutum ya ci gaba da yi. Allah Maɗaukakin sarki yana kallon abin da kake yi. Allah Maɗaukakin sarki yana Sane da abin da ke cikin zuciyarka, sai ka ci gaba da yi. Kar ka gaji, kar ka ɓata rai, kuma kar ka nuna damuwa. Ka ci gaba da yi tunda umarnin Allah Maɗaukakin sarki ne, umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wancan tambaya da aka yi ma wani sahabi, ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wane ne ya fi cancanta in kyautata zamantakewa da shi? Ya ce ummuka. Ya ƙara tambaya, ya ce summa ummuka, summa ummuka, har sau uku. To kaga wannan shi ma hadisi ne wanda yake ƙara nuna mana ashe iyayen ayi haƙuri da su, ayi haƙuri da su. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta gaba. Mai tambaya yake ce, assalamu alaikum, ina neman ƙarin bayani akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi hani akan cigiya a masallaci. Tabbas hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka ga wani yana cigiya a masallaci, ka ce kada Allah ya sa ka ga abin da kake cigiya a kai. Ba a cigiya a masallaci. Ba a cigiya a masallaci, ba a bara a masallaci. Wannan hadisi ne ingantacce. To shi mai tambaya sai ce, shin idan ya kasance kayan masallaci ne fa, misali ko sallaya ko wani abu na masallaci, bayan an idar da sallah sai ladani ko wani ya tashi ya yi cigiya akan abu kaza ba a gani ba, sai dai ya sanarwa ba ya cigiya ba. Ai cigiya shine in ce da Allah ina cigiyan sallaya na idan mutum ya gani, shine cigiya. To kaga shi na masallaci ce muna sanar ma al'umma cewa dadduman masallaci ya bata, shikenan. Ko kuma wani ya ɗauke ko ya sace dadduman masallaci. Kaga wannan sanarwa ake ma al'umma. Sanarwa ake ma al'umma. Kaga kuma ya shafi shi masallacin ne, amma wani ne ya je ya yadda ko agogon shi ya faɗi sai ya zo masallaci ya sai assalamu alaikum jama'a, da Allah ina cigiyan agogona. To wannan haramun ne, an hana. Ya amma wannan shi ya shafi cikin masallaci. To amma kuma akwai bambanci tsakanin an tsinci kayan sai ladani ya sanarwa ya ce to wani ya bar hulan shi ko agogon shi a wurin alwala, wannan ba cigiya ba ne, sanarwa ne, yana cikin ilan ne, sanarwa ne. To amma cigiya a masallaci ba a yi. To amma in ya shafi kayan masallacin ne, to wannan babu laifi a kai, babu laifi. Amma ba za a ce muna cigiyan kaza ba, sai dai a sanar ma mutane cewa wasu fa suna ɗaukan kayan masallaci. Wani idan ya zo wurin alwala ya ga silifa sabo an ajiye, sai ya cire nashi tsoho sai ya bar mana, sai ya tafi da sabo. Wani ma sai ya tafi da shi duka. Wani ma zai zo ba takalmin, ko kuma nashi ya tsinke a hanya sai ya zo ya ajiye mana wanda ya tsinke a wurin da ake alwala, sai ya tafi da sabo. Kaga in muka faɗi haka ba laifi, ba cigiya muka yi ba. Muna sanarwa ne cewa da Allah a daina. Wallahu ta'ala a'lam. To ba a cigiya a masallaci, haka hadisin yake. Sai dai idan kayan masallaci ne sai a yi sanarwa, ba a matsayin cigiya ba. Sai takarda ta gaba ce, assalamu alaikum. A tambaya ta ita ce akan POS withdrawal, ina neman sanin halaccinsa. Ka zo mun yi karatu a kai ina ga a nan masallacin ko? Muka ce wasu malamai sun ce haramu ne, amma mu mun tafi akan cewa babu haramci, riba baya shiga ciki, ya halatta kuma da hujjoji insha Allahu. Wanda muka ce malamai sun kasa abun kashi biyu. Akwai na in bashi ne za a baka, in aka tashi dawowa da shi sai ka ƙara wani abu. Duka mun yi bayani, duk wanda yake so ya samu karatun insha Allahu sai ya samu 'yan midiya ɗinmu za su tura mai karatun da muka yi akan riba a cikin wannan masallacin insha Allahu, wanda muka kawo dalilai na cewa shi wannan bai shiga cikin riba ba, riba ba ta shiga cikin shi. Wallahu ta'ala a'lam. To wannan addu'a ne, ce assalamu alaikum malam, ina neman addu'a ga yarana da jikokina, na gode. To Allah Maɗaukakin sarki muna roƙon ya musu albarka, ya shiryar da su akan tafarki na sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba su kaɗai ba ma da dukkan 'ya'ya da jikoki baki ɗaya. To sai mai tambaya akan azumi, ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ce ga tambaya ta, Ce malam, ni ne na yi aure kafin azumi. Na sha azumi 10 a wancan shekaran. Da shekara ya zagayo shi ma ban biya ba. Na sha azumi biyu. To malam, wanne zan fara biya? Zan fara biyan wancan ne guda 10 da ake bi na kenan kafin in yi aure, ko kuma wannan guda biyun da ake bi na daga baya? To duka guda 12 za a haɗa a biya. Duka guda 10 za a yi niyyar ramuwa ne. Ba za a ce na yi niyyar ramuwa amma na wancan shekaran ba, tunda dukkan sunansu Ramadana kuma dukkansu ana binki, to dukkansu za ki rama. Dukkansu, sai dai in kika zo za ki yi niyyar ramuwan azumi ne. Za ki yi niyya, domin shi azumin nafila shi ne ake tashi kawai sai a yi shi ba tare da niyya ba. Amma shi azumin farilla ko azumin kafara shi dole sai da niyya, ana yin niyya. Amma misali mutum ya tashi ranar da ake azumi, ranar Alhamis ko ranar Litinin ko ayyamul bid, kwanaki 13, 14, 15 na farin wata, to sai ya tashi da safe sai ya kai wurin 12 bai ci abinci ba, sai ce ka ai zan iya ma kawai bari in wuce da azumi, wannan yayi, wannan yayi. Amma misali ana bi na azumi, sai ran Alhamis na tashi sai ban ci abinci ba har ƙarfe 1, sai ce a to ai to tunda ana bi na azumi kawai bari in zarce shikenan na yi ramuwa. A'a, a'a, amma in azumin nafila ne wannan yayi, amma in azumin farilla ne mutum ba zai yi haka ba. Dole sai ya ɗaura niyya kafin ya yi wannan ramuwa ɗin. To wannan zaki haɗa duka guda 12n kirama. Ba za ki ce wannan na wancan shekaran ba ne, wannan na wannan shekaran. Tunda ana bin ki azumin Ramadana, sunan shi azumin Ramadana, za ki biya. Dan wasu malamai suna gani ma a cewa idan mutum ana bin shi Ramadana har wata Ramadana ta zo, to sai ya haɗa da ciyarwa. Amma wasu malamai suka ce a'a, ko kaɗan, ciyarwa daban, azumi daban. Abinda ake bin mutum azumi ne, to don haka azumi zai biya. Wallahu ta'ala a'lam. Sai wannan mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum, a bayan na yi sallah sai na lura cewa kayana akwai janaba, shin zan sake sallar ne? Abinda mazhabanmu na Malikiya suka ba da shawara, wanda ya samu najasa a tufafin shi to sai ya wanke wannan najasar ko ya cire wannan tufafin sai ya sake wannan sallar da ya yi. Wasu malamai suka ce a'a, zai irga ma daga yaushe ne na sa kayan nan, to duka wannan sallolin sai ya rama su gabaki ɗaya, sannan sai ya wanke saboda kuma ya tari gaba. Amma kuma akwai wancan fatawar irin wacce muka amsa ɗazu na maganan alwala. Wasu malaman suka ce a'a, yanzu shikenan, daga nan sai ya wanke kuma sai ya tari sallah na gaba. Amma mazhaban Malikiya suka ce a'a, mutum zai rama wannan sallar. Kuma su suka fi rinjaye cewa mutum in ya ga najasa a tufafin shi bayan ya idar da sallah kawai sai ya gani, to sai ya tashi ya wanke sai ya sake wannan sallar ɗin. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce ƙarin bayani akan shinkafa ko masara da malam ya yi bayani. Shin in farashin ya canza fa, da mun shirya 6,000 sai daga baya misali sai ya koma 3,000, ko kuma da an shirya 6,000 sai ya koma 10,000, to yaya za mu yi? To shi wanda aka ba ɗin sai kar ya siyo kayan, sai ya dawo yadda aka zauna aka yi wancan cinikin, sai ya dawo. Sai ce to yanzu fa ga farashin abu ya tashi, da mun yi da kai cewa kaza, amma yanzu kuma ga kuɗin shi. Amma ba zai ce to bari in siyo ba sai a cika mu. A'a, za ka dawo ne sai ku ƙara yarjejeniya, ku ƙara yin sharaɗi cewa da wannan abun fa mun yi akan kuɗin shi kaza ne, kuɗin shi 5,000 ko kuɗin shi 10,000, to amma yanzu kuma ya canza, farashin ya canza, to yanzu ya za mu yi? Ko dai a warware cinikin ya ce to a bani kuɗi na, an fasa, ko kuma ya cika maka abin da zai cika maka don a kawo mishi wannan kaya ɗin. Amma mutum misali ya baka ka siyo mishi mota, sai kawai ka ce ai kuɗin ya ƙaru, sai ka siyo mishi ba tare da ka tuntuɓe shi ba, to.
To kaga a nan wurin shi ba zai asara kai zai hau ba, zai hau kan shi ba, tunda ya kamata ka tuntuɓe shi ka ce to kuɗin fa da ka bani wane bai kai ba, an samu canjin kuɗi, to ya za mu yi yanzu, za a siyo ko ba za a siyo ba? To sai ku ƙara dawowa ku zauna ku yi wannan shari'i. Wallahu ta'ala a'lam. Duka shi ma yana daga cikin misalin da malam ya kawo mana a cikin wannan littafi ɗin da na kawo. To sai kuma masu addu'o'i su ma, ko da ke kafin addu'a, dukansu addu'o'i ne. Wannan addu'a akan haihuwa, wannan kuma akan aure, ce akwai kamar aljanu suna damunta, duk mijin da ya fito sai ya tafi. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mata, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya fitan mata da miji nagari mai alkhairi. Ita kuma wannan Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ta da 'ya'ya masu albarka wanda addinin musulunci zai alfahari da su. Akwai tambayoyi amma saboda lokaci insha Allah za mu tsaya a nan, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa lafiya sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wallahu ta'ala a'lam. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya datar da mu zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. اللهم إنا نعوذ بكلماتك التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ينزل، ومن شر ما زرع في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.